Kamata mutum ya zama irin wannan ba. Tun da ka ce ka yi tawakkali, to kai tawakkalin nan a tafi kotu. Dama da hujja aka je, saboda haka da ita za a yi amfani. Dan me za ka zo wasu su ringa rena ma hankali? Wannan Jibrin Kofa ɗin ba faɗan jam'iyyar ku ba ne, mutumin Tinubu ba ne fa. Kai ya ringa ɗaukar ka, yana zuwa dama yana harkokinsa na ƙasar waje, yanzu harka ta rufe.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da yake tafa da ni gidan nan yau shine jaje biyu na zo in yi wa 'yan uwana 'yan gwagwarmaya, musamman ma 'yan ma'aikatar yaɗa labarai, ko kuma in ce sojojin baka na Kwankwasiya da 'yan gwagwarmaya, mutanen da muka ga ana ta sallama kai a tsarin nan na Kwankwasiya, amma su ba a ta su. Kuma in yi jaje ga 'yan Kano Central waɗanda suke wannan sanata da aka zaɓa sun yi wa kansu, musamman mutanen da suka biye wa wata ɗariƙa ta Kwankwasiya suka je suka zaɓi wannan sanatan mara amfani. Na farko dai za mu fara da Kwankwasiya, ko kuma mu ce gwamnan jihar Kano. Tun da kaga an yi shari'ar nan, kotu ta ɗaya bata baka nasara ba, kotu ta biyu bata baka nasara ba, bai kamata ka ringa biye wa wasu su Abdulmumini Jibrin Kofa ba, suna zuwa su nema kalolo, suna zuwa suna kaɗa ma garaya da kitimurmura, suna zuwa suna cewa za a yi sulhu, za a yi wane ne, za a yi kaza, za a yi waye. Zarge-zarge da yawa sun fi cewar kaya ake zuwa ake ɗauka ake fitarwa ake kai wasu, a cewa za a ƙyale ma kujerarka. Kai fa ka ce ba za ka bar jam'iyyar nan taku ta Kwankwasiya ba, ba za ka koma wai tsarin APC ba, kuma magana tana kotu. Ina magana wani sulhu, ina magana za a ƙyale ma kujera? Ai in dai da gaskiya da ƙa'ida sai ka bi ka tara, ka tabbatar cewar ka je kotu ka nemi hakkinka idan kana da haƙƙi. Amma ba zai yiwu a ce a matsayinka na gwamna, kana da shekaru, kana da experience, duk da dai ba wani experience ka samu ba, dama kawai ɗaukan ka aka yi aka saka kawai a matsayinka na je kana yi ka, a ce wasu suna zuwa suna rena ma hankali, suna ma wasa da hankalinka, suna zuwa suna ma wani alo alo mai ganga. Wannan tsarin, gwamna, muna baka shawara ka tsaya ka fawwala wa Allah, ka zo mutanenka yadda kake sallamar kanka ka sallame su. Ɗan gwagwarmaya, ainihin sojojin bakan nan, mutanenmu da SA ɗin nan na igiyar zato, a sallame su yadda ake sallama kai, su ma a taimaka musu, a ba su jari, a je tun da dai an sa musu a wannan mukamai, ko wata ɗaya fa ba a ba su ba. Wajen wata 6 da za su ma mukamai ba ba su ko kwandala ba. Kana ta tafiya Abuja, wasu suna zuwa suna ta rena ma hankali. Ya kamata ka tsaya ka taimake su, su ma ko za su samu jari, waɗanda suka ga idan Gawuna ya zo za su iya dawowa su bi shi, sai su dawo su bi shi. Amma wannan abin da ake, mai girma gwamna, shawari muke baka, gaskiya muke gaya ma.
Suna cewa fa ku ne kuka ga cewa gwamnatin ku bata taimaki matasa ba, ta ba su abubuwan yi, kun ga suna bayarwa, shi yasa kuke ta ikirarin cewa ba a sallame su.
To me ake bayarwa?
Gashi nan ana ta rarraba musu mukamai da abubuwa.
Wani irin mukamai? Ya shi yanzu abban ranar da aka ce ya ci, aka bai certificate, ranar aka je aka kai mai motoci, aka ba shi kuɗin da zai ringa mancin ɗin kansa, amma har yanzu wajen wata 6 wa'annan SCA ɗin baka ɗauko mai ka ba su ba. Ga wasu kuma kawai sai su zo su ɗauke ka su kai ka wajen wani mutum a ce abokin Tinubu ne, a kai ka wajen wani mutum a ce abokin sarkin musulmi ne, a kai ka wani mutum a ce an yi sulhu. Wani irin abu ne ake ma wasa da hankali?
Kana ta batun sulhun nan, daga gurin ku kuma ake juya cewa kuna ta yaɗa cewa an yi sulhu, an yi sulhu, su kuma bayan suna can kotu suna shirin shari'a.
A to su suke cewa Kwankwasiya an yi sulhu, Abba kaza kaza, wai an nemi congratulation, an zo an sa wani hoto mara magana. Ai bai kamata mutum ya zama irin wannan ba. Tun da ka ce ka yi tawakkali, to kai tawakkalin nan a tafi kotu. Dama da hujja aka je, saboda haka da ita za a yi amfani. Dan me za ka zo wasu su ringa rena ma hankali? Wannan Jibrin Kofa ɗin ba faɗan jam'iyyar ku ba ne, mutumin Tinubu ba ne fa. Kai ya ringa ɗaukar ka, yana zuwa dama yana harkokinsa na ƙasar waje, yanzu harka ta rufe, ya zo nan gida yana samun ka, yana ma wasa da kwakwalwarka. Ka rabu da shi, ka je ka kama Allah, ka je ka tsaya kai wannan ɗinka. Zarge-zarge yanzu gashi nan, inji a ma'aikatar ruwa ya bata, ana tunanin an cefanar da shi. Yanzu ga gidan rediyon Kano nan, inci an cefanar da shi. To kaga ya kamata, bai fa kamata a ce wai ta wannan hanyar mutane za su ringa sallamar kansu ba. Ba za a yarda da wannan tsarin ba. Dole hukumomi na harkar DSS ku shigo, harkar yan sanda, duk inda kuka za a sai da wani gwanjo na kayan gwamnati, lalle a bincika a ga daga ina ya fito, a ina aka mai gwanjonsa. Haka zo ka zo kai mana take Daga an ɗauki wani inji guda ɗaya a ma'aikatar lafiya ya ma mutu, injina ƙofar Nasarawa aka je aka wani, ko kuma injina masu yi suna bubbulo ruwa a hukumar na ta Tudun Wada ɗan Kade ɓangaren noman rani. Haka inji a gidan rediyon Kano nan, inji mai yi wai an tafi kai shi gyara. To wallahi ba za a yarda da wannan tsarin ba.
Sun ce dan sun tono irin wayancan abubuwan da kuka yi ne shine yanzu kuke ta yaɗa raɗe-raɗin wayannan maganganu.
Mun yadda sun tono, to mu ma yanzu an bankaɗo. Wancan ma ƙwarar sikirab ne, wa'annan kuma injina ne masu yi masu kyau.
Kenan ta tabbata kun yi kenan?
Idan ma abu ne na gwanjo, ai an yadda da gwanjo, amma su yanzu sun gama gwamnati za su fara kansa gwanjo. Saboda haka sallama kai aiki alaji. Su kuma wannan kasan ana rena mutane hankali, yan umma da suke wahala, mutane sun caje ku, sun kuɗi, sun kwashi kaya alaji, sun san tafiya ta zo a ringa raba hankalin mutane, ana so a riƙe magoya baya.
Wai ba za ku jira ku gani cewa duba da gwamnatin yanzu aka fara ta ba?
To in ba gwamnati yanzu aka fara ta ko me aka fara ta, kotun da take ta lauyoyi ne fa da alƙalai suka zauna da sansan, suka zo suka zauna da alƙalai suka hukunci. Sai ka ce ba haka ba. Idan na dawo Kano Santaral, wannan sanatan na Kano Santaral, ka rena wa 'yan birni hankali, ka rena 'yan Kano hankali. Ka ɗauko wai maganin ciwon, wai ka ɗauko maganin ciwon sanyi da maganin wai ciwon zazzaɓi, wai shi yake wannan ɗinka.
Ba za ku yi masa uzuri duba da bai da lafiya ba?
Kai da baka da lafiya ba Ingila aka tafi aka kai ka ƙasashen waje ba? Ga abubuwa nan ana zuwa ana raba mutane a Kano ta Kudu da Kano ta Arewa, musamman Kano ta Arewa. Yanzu ka kalli 'yan birni ka ringa rena masa hankali.
Ba kwa ganin yanzu ya yi wa al'ummar Kano ta tsakiya albishir cewa yanzu za su fara ganin ayyukan da ma ba su taɓa tunanin za a yi musu ba?
Daga hawa yanzu Barau aiki nawa yayi, Kawu Sumaila aiki nawa je kawo? Amma kullun kana shugaba ne shi fa, principal officer ne fa, amma a ringa kallon mutane ana rena masa hankali, ana cewa wai aiki, wai za a kawo magani, wai kaza za a yi. Wannan abin bai kamata ka ringa kallon yan birni, local government 8 a cikin birni da kuma wajen gari, ka ringa gaya masa irin wannan abin ba. Kuma muna shawarta ku, kuma muna yi muku jaje, musamman yan Kwankwasiyan da kuka rufe idon ku kuka ƙiga mutumin nan AA Zaura da ya ringa zuwa yana taimakawa al'umma. Ko iya islamiyya ya kamata ya ci albarkacin islamiyya ya ku zaɓe shi, amma ku je ku zaɓi wannan mutumin. A wancan karan me yayi? A wannan karan kuma shine zai zo ya kuke tunanin zai maku wani abu. Ya kamata ku yi istighfari, ku dawo ku gaya wannan mutumin, ku yi mai kiranye ya dawo. Babu wani sanata da ba a bashi kaya ba, musamman harkar nan ta da ake tura kuɗaɗen nan 25,000 biyar, 50,000, miliyan 1.500 biyar. Ba wani sanata da ba a mai approval ko ɗan majalisar tarayya. Shi wa kaji wannan mutum ya ɗauka ba.
A ƙarshe da me za ka ƙarƙare?
A ƙarshe za mu ƙarƙare da mu gaya wa al'umma, ka san mu ba zai yiwu dan muna jam'iyya ba a ce wai ba za mu gaya jam'iyyar mu gaskiya ba. Al'umma a ƙasar nan suna cikin wahala, 'yan kasuwa suna amfani da damar nan suna rena wa talakawa hankali, suna kuka ma tsada take a ce dala, komai mutane suna cikin wani hali. Wannan kuma harkar palliative nan an bayar ba faya zuwa inda ya kamata. 'Yan majalisar tarayya wasu da sanatoci suna zuwa suna tattarewa, ana haɗe masu kuɗin su ana ba su, ba sa ba wa al'umma. Ya kamata a bincike su a ga a ina suke zuwa suna ba wa mutane wannan abun. Kuma a ƙarshe nake so in ƙara ba wa Abba shawara, ka yi wa Allah, ka yi wa Muhammadu Rasulullahi, ka taimaki yan uwanmu yan rediyo, yan gwagwarmaya, ka yi taimaki matasan nan da suka bi ka. Duk da dai nan an ce matasan nan sun tare wani jami'in gwamnati suna cewa sai ya baki hakkin ku, hakkin ku baya wajen sa, yana wajen Abba gwamna. Shi komai shine gwamna, shi hakki yake a wajen sa. Ba za mu yadda a tafi wallahi ba a sallan mutanen ba, tunda wasu mutanen duk zuwa za su dawo a haɗe a tafiyar Dr. Nasiru Isuhu Gawuna, to dole sai an ba su hakkin su. Ba za mu yadda da wannan tsarin ba.